Iyalina take na mai mutunci ne haka, gun kulawa kowa da nashi ba a zamo daidai ba. Kyan hali zane iya fahimta ne, wanda ke zaune shi yake manne. Yanzu kwa gane wannan batu akan iyali ne, mai gida babba sai kana duba, dan rashin tarbiyya ba ta zama abin so ba. Yanzu kai waye tun a lokacin yaye, tun ɗa yana goye rayuwarsa duk a ɓoɓɓoye. Ya girma a yi alfahari da shi ba za a koka ba. Iyalina.
Ni da iyalina muna amfani da kayan kamfanin Rizzoli a lokacin sahur da kuma lokacin buɗe baki. Kayan kamfanin Rizzoli yana taimakawa gangar jiki wajen yin ibada.
Shan kayan Rizoli Cafe yana taimaka mu wurin gudanar da aikina a wannan watan Ramadana ba tare da na gaza ba.
Wato a sanyo min Rizoli Cafe.
Ni kuma a haɗo min Rizoli Cafe da Rizoli Creamer. Kaga yau in naje gida ba ruwana da abinci.
Ni kuma Rizoli Creamer zaka ba, dan na fi jin daɗin ta wallahi.
Kayan kamfanin Rizoli suna taimakawa gangar jiki, musamman ga mai azumi ya gabatar da ibada ba tare da kasala ba.
Ina mata ma'abota kwalliya, Tahir Investment ya yi daidai da ku. A Tahir Investment za ku iya samun kaya daidai da ra'ayinku, irin su atamfa kowane kala, kana kuma na kowane irin kamfani, leshi, dogayen riguna wato abaya da kuma lifaya. Muna da kayan maza, shadda da yadudduka. Muna ba da sari kuma muna maraba da masu siyan ɗaiɗai. Tahir Investment na al'umma kuma dan al'umma. Za a iya samun adireshin mu kamar haka: Tahir Investment, number 19 Amana House, Unity Road, Kwari Market, ko kuma Gidan Zita House by IBB Way, number 4 and 5, opposite Sani Abacha Stadium, ko kuma Gidan Inuwa Mai Mai, opposite ginin Ganduje, ko kuma ginin Ganduje, number 14 and 15, opposite Amana House, ko kuma number 1 gidan Alfawali, opposite Amana House, Kwari Market, ko kuma number 7 gidan Alfawali, opposite Amana House. Za kuma iya samun mu a nambar waya kamar haka. Tahir Investment na al'umma kuma dan al'umma. Sai kun zo.
Lale marhaban da watan Ramadan mai albarka, watan da Allah ya saukar da Alkur'ani mai. Ya ku yan uwana musulmi, mu dage muhimmatu wajen taimakon bayin Allah a wannan wata na Ramadan. A don haka, madadin gungun rukunin kamfanin Haifa Furniture and Electronics na taya ɗaukakin al'ummar musulmi murnar shigowa wannan wata na Ramadan mai albarka. A wannan wata na Ramadan, abu biyu ne suka fi komai muhimmanci. Na ɗaya, karatun Alkur'ani mai girma. Na biyu, ciyar da ɗan adam.
Daure ka taimaki marashi ko da da ɗan kaɗan ɗin da kake ganin ba komai ba ne a guri. Haka zalika, shugaban gungun rukunin wannan kamfani ƙara tunatar da attajiranmu, sarakunanmu, 'yan siyasar, malamanmu, mu taimaki bayin Allah a wannan wata na Ramadan. Allah ka sa muna daga cikin 'yantattun bayi a wannan wata na Ramadan. Allah ƙaruwa ƙasarmu da jihohinmu zaman lafiya, ƙaruwar arziki kuma kwanciyar hankali. Masu bukukuwan bayan sallah, ku zo wannan katafaren kamfani namu na Haifa Furniture and Electronics. Ku yi bukin kayayyakin ɗakin ku da bukukuwan bikin sallah. Kayan ɗaki ne kala iri daban-daban, har da kayan kicin kala iri daban-daban na zamani na 'yan birni 'yan kwalisa.
Masa'udu, ka bani mamaki kuma ka bani kunya. Ban taɓa tunanin Mas'ud kana cikin gurɓatattun ma'aikata da suke taimakawa wasu ɓata gari saboda abin duniya.
Sorry sir. Wannan ne karo na farko da na taɓa aikata irin wannan kuskuren.
To me yasa? Kuɗi suka yi ma alƙawari ne ko barazana suka yi ma ne?
Sorry sir. Sun ma alƙawarin kuɗaɗe masu yawa. Yallaɓai, ka san fa albashin da suke bamu ake bamu ba zai iya wadatar da mu al'amuran rayuwarmu ba, mu da iyalinmu ba.
Na sani, a matsayinka na ma'aikaci da kake kare lafiyar al'umma, kafin ka fara duba albashin da kake samu, ya kamata ka yi la'akari da muhimmancin aikinka. Ƙyale masu mu'amala da miyagun ƙwayoyi haɗari ne babba. Duk wani gagarumin laifi da mutane suke aikatawa yana da nasaba da miyagun ƙwayoyi.
Haka ne yallaɓai. Sorry sir.
Bari ka ji na gaya maka, masu aikata laifin kisan kai yawancinsu miyagun ƙwayoyi suke sha. Wanda suke ta'addanci miyagun ƙwayoyi suke sha. Masu aikata fyaɗe da ɓarayi da 'yan fashi duk miyagun ƙwayoyi suke sha. Miyagun ƙwayoyi su ne tushen lalacewar al'umma na ƙasa gaba ɗaya.
Sorry sir. Haka ne yallaɓai.
To irin wa'annan mutanen su za su baka kuɗi ka sake su? Kenan kana so su ci gaba da gurɓata al'umma? Nawa suka baka? Kuɗin ya kai darajar rayukan mutane?
Ka yi haƙuri yallaɓai. Na yi alƙawari babu wani mai laifi da zai sake ruɗa ni da kuɗi ko nawa ne.
Domin a kowace rana ana samun yara da suke fara shan miyagun ƙwayoyi, ta yiwu ɗana ne ko ɗanka ne. Don haka kare ƙasarmu daga fataucin miyagun ƙwayoyi abu ne da ya zame mana dole, ko da ba a biyan mu ko sisi. Ka ji abin da na gaya ma?
Yes sir. Sorry sir.
Amma ya Sani, baka jin akwai wata hanya da za mu fahimtar da ya Awwal ya fahimci cewa wannan gonar da baba ya bar mana ita kaɗai ce mafita a gare mu?
Salisu, rabi da yaya Awwal, wanda ya nisa fa baya jin kira. Duk abin da zaka gaya masa wallahi ba zai gane ba.
Haka ne, amma dai duk da haka ya kamata mu ci gaba da bashi shawara.
To a iya zaman mu da shi wace irin shawara ce ba mu bashi ba? Shi fa baya ɗaukan shawara. Shi kullum burinsa duk abin da muke da shi mu siyar a kashe kuɗin.
Ai ko kaga muka sai da gonar nan yanzu ba wani sauran abu kuma da ya rage mana.
You see? Abin da muke ta ƙoƙarin fahimtar da shi kenan ya ƙi ganewa. Duk fa abubuwan nan da muke da su shine fa ya siyar ya kashe kuɗin. Hatta filin da aka bawa baba bashi, shi ma fa ya siyar da shi ya kashe kuɗin nan. Wallahi in dai mun daka taya Awwal, wallahi abin da za mu ci sai ya gagare mu.
Ni ma dai abin da nake tsoro kenan.
To shine kawai mu rabu da shi mu mai da hankali akan abin da zai fishe mu. Idan da rabon zai gane gaskiya zai gane.
Allah ya sa mu dace.
Amin.
Yawwa. Kashe, kashe mana, kashe mana. Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Sannun ku dai.
Yau sannu.
Kamar 'ya'yan Alhaji Karami ko?
Eh, eh, mu ne.
Yau ai na ga hancin. Ai da hancin na gano ƴaƴan marigayi ne ku. Kun gane ni ko?
Wallahi ni dai ban gane ka ba, amma dai ban sani ba ko Salisu.
Ai ni ma ban gane shi ba.
To ni ne Alhaji Mande, wanda nake noma gonar ku. Lokacin da kuka je wajen mai gari bana nan, ina zuwa sai ake gaya mu.
Haka ne. Alhaji, lafiya dai?
To shine na zo saboda mu samu mu zauna da ku mu ɗan tattauna.
To bismillah mana, mu je mu shiga ciki.
Yawwa.
To ai baka ci. Kai kuri kamar mai leƙa shantu ka ƙi magana.
Ai ba mu shiga ciki sai mu yi magana.
Ye? To, to. Kai, jar uba. Kai, magani sai an daure. Kai. Bakina ba daɗi. Alƙur'an.
Alhaji.
Na'am.
Wai mina na wai sau huɗu ma ga ka sha wanga abu fa.
I mana. Ai maganin hawan jini ne. Ka san shan magani sai an daure.
Shin Alhaji ka kana da hawan jini?
Ina da hawan jini. Ai ina da hawan jini amma yakan daɗe bai motsa ba. Wani lokaci kuma sai ya motsa. To amma in dai ka ga ya motsa min, to akwai wani dalili da shi ne sanadin motsawarsa.
Yau shin Alhaji wani ɓanna malam da hawan jini ka zai tashi?
Wato ka san me dalili? A'a. Ina yara da na ce zan je wajensu akan maganar gonar da nake nomawa birni.
‘Ya'yan gidan Alhaji?
‘Ya'yan Alhaji Ƙarami. To su ne na je na same su. Waɗannan yara ta inda suka hau ba ta nan suke sauka ba. Abin da yaran nan suka yi min fa shi ne wanda ya tayar min da hawan jini na. Wallahi.
Kaga Alhaji, in dai akan gonan da mahaifinmu ya bar mana ne, kar ka sake zuwa, saboda ba za mu siyar maka ba, ba za mu bar ka ka ƙara nomawa ba. Za mu noma gonarmu da kanmu kamar yadda mahaifinmu ya bar mana wasiya.
Yaro kenan. Abin da nake so ka gane, yanzu ku da kuke 'yan birni, me za ku yi da gona? Mu ma noma ai namu ne na mutanen ƙauye, mu ma wahalar gadon ta muka yi. Ya kamata a ce kamar ku yadda kuke 'yan birnin nan kawai kuna cikin AC kun rugwaje kun yi lugub tana dukan ku.
Gaskiya Alhaji, babu wani wayo da za ka yi mana ko daɗin baki. Domin kai kanka da ka san ba a samun alheri a gonan nan, da baka baro ƙauye ka zo ba. Saboda haka mu za mu noma gonarmu da kanmu.
Kamar kaka. Kamar kaka. Yanzu kai duk furucinka ba magana arziki a bakinka. To ni ban hana ku ku noma ba, amma zan nemi wata alfarma a gurinku. Kuma abin da ya sa na fi tsayawa ina maka magana. Wannan ɗan ƙwagen, kai wannan ɗan ƙwagen ba rahama a zuciyarka. Kullum ranka a ɓace kamar mai cin goruba. Kai yanzu ba za a ji daɗi daga bakinka ba, kamar mai wankin gyambo. Ina jin ka.
Ina jin ka.
Eh, Alfarma nake nema a gurinku.
Wace alfarma kake so? Muna jin ka, wace alfarma kake
Yauwa. Alfarmar da nake nema a gurinku. Kai na fi kallon ka a matsayin in na kalle ka kamar ubanka nake kallo. Saboda ɗan ƙurƙushin hancin nan naka. Abin da nake so ku yi min, ku taimaka min, ku sake bani in yi noman shekara guda kacal. Sai ku je ku yi ta noma har ta tasara. Wannan shine kura abin da za ku yi min.
Kaga Alhaji, gaskiya ba za mu ƙara barin ka ka noma gonan nan ba. Da a ce tun farko mai gari ma ya kira mu ya nuna mana, da ba ka ɗauki lokaci kana wannan noman ba. Saboda haka mai guri ya zo.
Ban gane mai guri ya zo ba.
Hausa ce fa.
Ai nace ban gane mai guri ya zo. Mai tabarma ya naɗe kenan?
Haka ne ma.
Yanzu Alhaji, haka yaran nan sun ka ci ma mutunci da ka je ka same su binni?
Kai dai bari kawai. Ina gaya maka fa, yaran nan suka tubure. Ina faɗa suna faɗa, ta inda suka hau ba ta nan suke sauka ba. A ƙarshe ma da saboda baƙin wulaƙanci sai suka ce ma ba za su ƙara bani gonar ma in noma ba. Haka fa muka yi da su.
Shin Alhaji, ni na sa baka tai da ni ba wai?
A'a, ya zan je da kai? Ni na fi kowa rashin sanin baka da haƙuri. Shi yasa na ƙi tafiya da kai. Haka zan ta lallaɓawa dai daga nan har Allah ya sa mu daidaita.
Amma Alhaji, akwai abin da nika zargi wa.
To.
Anya cikin ƙauyen ga ba munafikin da yake samun yaran nan ya je ya hure musu kunne game da harkar gonan nan?
Tunda ba ƙaunar ka aka yi da noma gonan nan ba, Alhaji.
To amma idan ma akwai wani wanda yake zuwa ya hure musu kunne, ai ta Allah ba tasu ba. Ai nan gani nan bari, ba kuma yanda za su yi da sarkin noma.
Amma in
dole su ganni, dole su ƙyale.
In tambaye ka.
To Allah sa na sani.
Da ka tai binni. Su ɗaya uku ka samu duka su uku?
A'a, mutum biyu na samu. Su biyu na samu. Akwai wani ɗan kwage kwajaja haka, wani ɗan dogo, to akwai wani kuma haka mai wadataccen hanci. Su biyu na samu na suka yi mun gaya ma.
Ai ka san su uku na. Akwai Awwalu, akwai Sani da Salisu. Shi Awwalu shi babba.
To ni ina jin dai Sani da Salisu na samu.
To ga shawara, Alhaji.
Sani da Salisu su biyu na samu na tarar.
To Alhaji, a biɗi babba.
To.
Komi na babba ya hina yaro, Alhaji.
To a cikin nasu?
I, shi babban shi in ka same shi watakila bai da tsatsauran ra'ayi irin na ƙanne nai. Watakila ana saito ta da shi.
Ka kuma zo da shawara.
Kuma dai.
Shi yasa nake jin daɗin zama da kai.
To.
Yanzu abin da zamu shi babban zamu je mu samu.
Ya dai kamata.
Idan ta ɗauro sai rufe ido mu tafi da kai.
Alhaji, sai ka rufe ido.
Sai mu je tare. Amma ni na so in yi tafiya da kai, kai matsalar sai dai da an ce mahin sai ka ce a sa mai.
Alhaji, mashin tun da ba jakki na ba, wallahi dole sai an sa mai mai.
Shikenan, sai mu sa cilliga guda ko?
Ga mashin din?
Yi mana za
Wallahi cilliga wallahi ko dutsen nan ba ta haura da kai, kuma ka san washi aka yi gudu ko?
A sa kwata galan.
Wallahi da su ganka da kauri, Alhaji, wallahi ina ajiye musu na kai na in yi gaba.
To Allah ya kai mu lafiya, mu sa rabin galan.
Wannan ya ce, da Allah da wace data kake amfani, saboda na matuƙar yadda da kai. To ni data da nake amfani da ita sunanta Kaka Global, kamar yadda kuke ganin ta, suna da application na Android da kuma na iPhone. Na san da yawa daga cikin ku suna fama da matsalar irin data, sayan data, wani zai siya ya gabata da quality, wani zai siya kaza. Babba abin da yake faruwa, majority data da ake saidawa, akwai wani abu da masu sayan data ba sani ba. Irin yanzu kamfani zai iya bada data 1 gig akan ₦500 amma sati ɗaya za ta yi. Zai iya kuma bada 1 gig akan ₦1,000 amma kuma wata ɗaya za ta yi validity ɗinta. So sai kaga wasu kamfanin suna iya sai da sati ɗayan a matsayin 1 gig ɗin wata ɗaya. Wani sai kaga ya sa data bai daɗe ba sai ya ce ya ƙare. Mutum yana sai ya sa data ya rasa wani application zai yarda da shi. Magana ce ta kuɗi, magana ce ta transaction, magana ce ta kaza. Wani zai samu matsala customer care a ƙi kula shi ko wani abu makamancin haka. To gaskiya kamfanin da ni nake jin daɗin amfani da shi kuma zan iya ba mutum shawara ya amfani da shi shine Kaka Global. So don haka za ku samu link ɗin downloading ɗinsa, kuma in kuka yi mu'amala da shi za ku ji daɗi yadda ya kamata.
Ni da iyalina muna amfani da kayan kamfanin Rizzoli a lokacin sahur da kuma lokacin buɗe baki. Kayan kamfanin Rizzoli yana taimakawa gangar jiki wajen yin ibada.
Shan kayan Rizoli Cafe yana taimaka mu wurin gudanar da aikina a wannan watan Ramadana ba tare da na gaza ba.
Wato a sanyo min Rizzoli Cafe.
Ni kuma a haɗo min Rizzoli Cafe da Rizzoli Creamer. Kaga yau in naje gida ba ruwana da abinci.
Ni kuma Rizzoli Creamer za ka ba, dan na fi jin daɗin ta wallahi.
Kayan kamfanin Rizzoli suna taimakawa gangar jiki musamman ga mai azumi ya gabatar da ibada ba tare da kasala ba.
Alhaji, na sami mutanen nan da za su yi mana aikin nan wanda za su nemo mana Kabir. Kuma yanzu haka sun fara farautarsa, kuma sun tabbatar min da in dai zai fito to za su gan shi.
Barista, ka yi ƙoƙari, amma a yanzu ba shi ne a gabana ba. Ba shi ya fi damuna.
Alhaji, akwai al'amarin da ya faru ne bayan wannan?
Ɗana Adnan yana hannu.
Yaushe aka kama Adnan?
Yau kwana 2 kenan.
To Alhaji, Adnan me yayi?
Mutanensa ne, amma sun daɗe suna farautarsa, ni nake tsaya mar. Shi ne wannan karan suka samu su aka kama shi.
Amma na yi mamakin yadda suka kama Adnan duk da sun san ɗanka ne.
Sabon DSP aka kawo. Kuma ni da kaina je na same shi. Na gaya masa komai. Amma a duka alamu ya kasa fahimta ta.
Ina ga Alhaji, ba za ta kai ga haka ba, domin abin da yake gabanmu yana da matuƙar muhimmanci. Ta haka bai kamata mu ɓata lokacin mu akan ƙaramin ma'aikaci ba. Zan je zan same shi. Zai fahimta.
Ka yi ƙoƙari ka sanar da shi.
Ok.
Ka nuna masa kada yaron nan ya je gidan yari. In har ya je gidan yari, zai rasa kujerarsa.
Zan sanar da shi, Alhaji. To amma maganar su wanda za su yi mana wannan aiki akan Kabir fa?
Barista, ba sai na gansu ba. Ka je ku yi duk abin da za ku yi. Idan sun gama aikinsu, ni zan ji da komai.
Kai Bala, yau wurin gaba ɗaya ba kasuwa, jama'a ba jama'a.
Ai ni gani nake kamar ko don yau an yi ƙura ne a garin shine riƙe mutane gida.
Ko kuma ƙurar gari ba.
Eh to, duk yamma ana yanzu.
Ah.
Barka zuwa, Alhaji.
Alhaji, barka zuwa.
Lafiya.
Yau barka zuwa. Yau Alhaji.
Shayi za a zubo ne, Alhaji?
Ashe dai ka gane.
Ya ce a zuba masa shayi.
A'a, to ka tambaye shi za a sa masa da ƙwai ne?
Alhaji, za ku sa ƙwai ne?
Ashe dai ka gane.
Guda nawa?
Guda 100.
Alhaji, dan Allah kai haƙuri. Ni wallahi ba da ba'a na faɗa ba. Ko dai shida kake nufi?
Ashe dai ka gane.
Allahu akbar. Fashe masa guda shida.
Ok, to ka tambaye shi za a sa masa taliya?
Za a dafa taliya ne?
Ashe dai ka gane.
Haɗa masa da taliya.
Big customer, Alhajin Allah. Yawwa.
Lafiya.
Alhaji, ₦1,000 na kashe a nan, a taimaka a biya mun saboda ka san mu 'yan makaranta ne.
Ashe dai ka gane.
To na gode sosai, Alhaji, Allah ya ƙara arziki.
Amin.
Mai shayi?
Na?
Alhaji ya ce za a biya mun 1,000 da na kashe.
Ok, to Ba damuwa, ba damuwa, ba damuwa.
Na gode, a taya ni godiya.
Yawwa.
Barka da Alhaji. Alhaji, ne za a taimaka a biya mu? 1,000 na kashe ni ma, Alhaji.
Ashe dai ka gane.
Alhaji, ina da maro, za a bani ko guda a haɗa min da biredi guda biyu tafi musu da shi, Alhaji.
Ashe dai ka gane.
Godiya muke, Alhaji. Allah ƙara arziki.
Alhaji, biredin guda ko? Ai babban ɗiba ce. Yawwa, kai, ka ce?
Alhaji ya biya min 1,000 kuma za a haɗa min da biredi guda biyu.
Biredi guda biyu.
Kaga kuɗinka har da ƙwan ya kama 4,500 kenan ko?
Eh, sawa Alhaji lissafi ya ce a bashi. A'a, ya ci kwai ne?
A'a, shi wannan wanda Alhaji ya siya wa biredi. Hai, Alhaji yau. Yau Alhaji ka mana kasuwa da yawa. Bala ya riƙa abin da jiki da Allah.
Eh to, ya za a yi? To gashi.
Godiya muke, Alhaji.
Allah tsare.
Amin.
Yawwa.
Ku ba za ku ci ba ne?
Za mu ci Alhaji.
Me kuke jira?
Za mu ci.
Ya ce a
Alhaji, nawa nawa za mu haɗa?
Na dubu mai tan.
Mai tan kuma?
Alhaji, dubu mai tan ba ko dai 5,000 5,000 kake nufi?
Ashe dai kun gane.
Ƙwarai ko Alhaji, ai na gane jawabin.
Kaga ɗan duma. Fashe min kwai guda uku. A dafa min taliya guda ɗaya. Tunda an kwana ba haɗu ba. Ka gane? Sai a min shayin haɗin kauri.
To.
Eh, na gyagije.
Alhaji, mun gode fa.
Mun gode, Alhaji.
Mun gode.
Eh, Allah ƙara arziki.
A zo a ci da baƙo ya zo ci da ɗan gari? Alhaji, kaga har da kuɗin da Alhaji, kaga har da kwan da za a haɗa ma. Gaba ɗaya total na kuɗin da za ka kashe ₦27,500.
Ashe dai kun gane.
To, Alhaji, transfer za a yi ko cash za a bamu?
Ashe dai kun gane.
A'a, Alhaji, kaga ka manta kawo kuɗin bai.
Ashe dai kun gane.
A'a, Alhaji, tsaya mana, kuɗin sana'a mu muke magana.
Ashe dai kun gane.
Alhaji, ko
Kai, kai ma ka cin ƙarya ne, kakka mana hauka Allah. Ka ban kuɗin mu, ka ban kuɗin sana'a mu.
Ashe dai kun ga.
Mu ka kawai hauka, dan iskar ƙarya, wallahi baka isa ba. Allah ka isa ba. La ilaha la la ya juma, ya juma, ya juma, ya juma, da kamishi, ya juma, ya juma. Ba mu kuɗin mu, ba mu kuɗin mu. Ba mu kuɗin mu, ba mu kuɗin mu, ba mu kuɗin mu. Saka mu kuɗin wallahi. Dan juma, ba mu kuɗin mu. Yana ina? Ba mu kuɗin mu. Dare me kake yi?
Ina Alhaji, ina Dan Juma abokin harkata?
Wai ba ku daɗa garin nan ba ne?
Mun daɗa garin nan.
Amma ba ku san Alhaji ashe ka gane?
Ye?
Eh, ai bai da hankali ai.
Ba shi da
Ba shi da hankali, mahaukaci ne ai.
Mu ne mahaukatan ai.
Iyalina.
Kai, wai, wai, ya, menene?
Dan Juma ne, Dan Juma ne.
Wa?
Dan Juma, Dan Juma, Kabiru, kawu Kabiru na gani a ɗakin nan.
Wani Kabiru?
Kabiru ne, kawu Kabiru. Ina Kawu Kabiru na gani a cikin ɗakin.
Wanne wai? Wani ɗaki?
A ɗakin nan.
Nan ɗakin?
Inna lillahi wa inna ilaihi, inna lillahi.
Nan ɗakin?
Duba da kyau.
Kai.
Duba da kyau.
Kai.
Kawu Kabiru ne kawo mun hari.
Anya. Anya Dan Juma. Kai. Ba kowa cikin ɗakin nan.
Wa ya gaya ma? Wa ya gaya ma? Kawu Kabiru na gani.
To kaga, ka san me za a yi?
Hasbunallahu.
A da ka ji ka daina salallamin nan. Ai kai. To kaga, in dai ka tabbata shi ka gani.
Na tabbata.
Tashi ka je ka leƙa mana bakin ƙofa, wataƙila yayi likimo.
A ka taimake ni Bala, ka leƙa mu. Ka taimake ni Bala, ka leƙa mu.
Kai, wannan mutumin takadari ne, ni kaɗai ba zan iya tunkararsa ba sai mun yi tare-tare ni da kai.
A ina, wallahi za ka iya da shi. Wallahi za ka iya da shi. Shekara ka nawa kana gadi? Ka ce har ga mu kun taɓa yi da wani ifritu kai maganinsa. Kuma yanzu Kabiru ne zai gagare ka? Da Allah taimaka.
Dan Juma bindiga ne a hannunsa.
Bala, dan girman Allah. Ba zan iya ba.
Kai ma da yau ɗaya ka zama namiji. Tashi mu je ka taɓa wani abu kai ma.
Ka banni a rakiya.
A'a, ka daure ka tashi yau kai ma ka dan jaraba mazantakan ka ji.
A'a, ka banni a jinsi.
Kar ka bar zuciyarka ta mutu a kicin, ka tashi ka
Wallahi ba za a
ka zama namiji da Allah. Haba. In an ce ka rinka motsi sai ka ce aka kullum kana da zani a cikin kicin.
Na ji.
To miƙe.
Ka taimake ni.
Miƙe.
Ka taimake ni.
Eh, miƙe zan taimake ka.
Me zan yi?
To abin da nake so da kai, mu fita waje ni da kai. Ko da da bindiga a hannunsa, idan muka yi tara-tara, kaga in aka yi sa'a ko da kai ya harba, to kafin ya juka na sheme shi, kaga an rage mugun iri.
Gaskiya ne. Ka kai Kai ka da kai ne a gaba?
Tashi mu je. Eh, na mu je.
To Allah ya dora shi a kanka.
Biyo ni mu je.
Allah ya sa harbi.
Biyo ni mu je.
Mu je. Shiga gaba.
Mu je, kaga tunda mu biyu ne, ko da da bindiga a hannunsa.
Bala ga
Kafin ya tarfa, ai sa'a ya harbe ka ni na kai shi kar.
Bala, ba ka gane ba ne. Kabiru na gani. Sai yana ƙoƙari shaƙe ni. Zai ga bayana.
Kai, Dan Juma, wallahi ka ƙoƙari ka zama namiji. Yanzu wannan rigar, duk yadda aka shi faɗo maka aka, saboda ni na saka da rigar nan a nan da kaina, me ya kawo shi nan? Kai tunanin cewa ka Kabiru ne. To yanzu kai inda Kabiru ne da hannu zai dafa maka? Ai da yadda ka ji alsashi ya keta kwakwalwar ka ya shige.
To ai ni ina ganin yunkurin shaƙe ni da yayi da wannan riga ya niyyar shaƙe ni, ya niyyar halaka ni, kada a jiyo ihu na ina ihu.
Kai da Allah matsoracin banza, matsoracin wafi. Ka zama namiji da Allah, ka koma kwanta. Ni bari koma bakin aiki.
A Bala, kar ka tafi. Dan Allah, dan Allah, kar ka tafi. Bala, ka tsaya nan mu gani zuwa gari Allah ya waye, Allah ya ɗora ni.
Ina tsaye da kayan har gari waye.
To ya zan yi? In ma ka tafi ni ba zan iya bacci ba.
To kar ka yi, amma dai ka zauna nan. Ni ina bakin ƙofa. Mu artabun da muke da maza wajen ce maka wasa ne? Da ka ce aikin gari aikin girki ne?
A ina. Gadi Da bambanci.
Ka da ta daura zani ne? Ha to.
Duk gidan da aka Mai gadi ake fara kashewa.
To koma ka kwanta. To yanzu ba gashi ba, na kama ka doki?
Haka ne.
Koma ka kwanta.
Ka koma. Allah ba mu sa'a kai.
Ka kwanta na ce!
Dan Allah ka kula da ƙofar nan sosai. Ko da gani kai ya harbe ka, ka tsaya ka kare mu jihadi kai. Da safe za mu je mu kawai iyalanka buhun shinkafa in Allah ya yarda. To,
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ni da iyalina muna amfani da kayan kamfanin Rizzoli a lokacin sahur da kuma lokacin buɗe baki. Kayan kamfanin Rizzoli yana taimakawa gangar jiki wajen yin ibada.
Shan kayan Rizoli Cafe yana taimaka mu wurin gudanar da aikina a wannan watan Ramadana ba tare da na gaza ba.
Wato a sanyo min Rizoli Cafe.
Ni kuma a haɗo min Rizoli Cafe da Rizoli Creamer. Kaga yau in naje gida ba ruwana da abinci.
Ni kuma Rizoli Creamer za ka ba, don na fi jin daɗin ta wallahi.
Kayan kamfanin Rizoli suna taimakawa gangar jiki, musamman ga mai azumi, ya gabatar da ibada ba tare da kasala ba.
Iyalina take na mai mutunci ne haka, gun kulawa kowa da nashi ba a zamo daidai ba. Kyan hali zane iya fahimta ne, wanda ke zaune shi yake manne. Yanzu kwa gane wannan batu akan iyali ne, mai gida babba sai kana duba, dan rashin tarbiyya ba ta zama abin so ba. Yanzu kai waye tun a lokacin yaye, tun ɗa yana goye rayuwarsa duk a ɓoɓɓoye. Ya girma a yi alfahari da shi ba za a koka ba. Iyalina. Dan rashin tarbiyya ba ta zama abin so ba. Yanzu kai waye tun a lokacin yaye, tun ɗa yana goye rayuwarsa duk a ɓoɓɓoye. Ya girma a yi alfahari da shi ba za a koka ba. Iyalina.